Littafin Ni da Antina kashi na 16. Amma ba kin san Allah, wallahi ke ba, gaba ɗaya yanzu na rasa mene. Wallahi son wutsiyarki yayi yawa. Ke kullum ko da yaushe kawai son wutsiya, son bura, son bura, haba dan Allah. Ya kamata ace ki dinga rage wa Hajiya. Shikenan. Dan rage ai, amma ai kai ma ai baka isa, baka isa na. Shikenan na ji. Zan gyara. Ina ce in na gyara. Ina ce in na gyara shikenan magana ya ƙare. Eh ƙwarai magana ya ƙare. Shikenan ba damuwa. Allah sarki duka duka nima naku wanda ya gabata anan muka dakata. Yanzu zamu ɗaura kai tsaye domin mu ji yadda za ta kasance. A haka inda take wasa da ilahirin jikinsa da ya ga tabbas cewa fa za ta iya basa kunya idan ba ya dage ya yi mata abin da ya kamata ba. Ai wani sabon salon gwatso ya shiga mata wanda shi kansa Alhaji bai san cewa ya iya kalan wannan gwatson ba. Haka yake mata gwatso sosai yadda yake so. Ba damuwan shi sai ya kawo ba a'a. Damuwansa kawai shine ya kakkara mata gwatso sosai inda za ta ji shi kamar an aiko shi ne daga sama. Kuma haka aka yi. Don iya gwatson da ya kakkara mata, ni kaina ɗan Bello, sai da in fita wajen ja musu ƙofa na ce wai irin wannan ai idona ba zai ɗauka ba. Allah sarki wannan kenan. Gefen Alhaji Sambo kuwa, Alhaji Sambo yana tafiya a motansa, shi kaɗansa yana tafiya. A hankali hankali yake tafiya, ya ɗauki wani kwanan layi yana tafiya. Hango wata yarinya yayi kamar dai 'yarsa ce, wato Sami'atu kenan. Ƙare mata kallo yake yi, ya zo ta gabanta, ya zo da motansa. Dama already ya riga ya canja mota, ita kuma bata san da motan ɗin ba. Yana ƙare mata kallo ya tabbas eh wannan fa 'yar shi ce. Wannan 'yar shi ce, ba shakka 'yar shi ce. Amma gaba ɗaya ya rasa ya aka yi, me ya kawo ta wannan anguwan ɗin. Kuma a iya saninsa cewa duk wanda yake wannan anguwan ɗin to fa ɗan harka ne, ɗan hannu ne. Ɗan anguwan nan ba a zuwa a ce wai an zo yin wani abun a zo a gani ko abun kirki. Tabbas wanda ke zuwa wannan anguwan ɗin ɗan hannu ne. Amma bari ya gwada mata wani abu. Ƙarisa Alhaji Sambo yana zuwa ya fara mata horn. Yana mata horn kuwa ya kalla ta ɗauki haske tana zuwa tana wani rangaɗa. A take abun da yake zargi ta tabbata. Jan motansa ya yi dama already ya riga ya rufe motan da tinted kuma glass ɗin ya ɗaga shi. Jan motan ya yi a 150 ya bar gun ɗin. Bai ma bari ta fahimci ko wane ne a cikin motan ɗin ba. Bayan ya yi nisa da ita kamar da kilomita 1 haka, yana ta faman ajiyar zuciya yana tunani yanzu me ya kawo Sami nan ɗin nan. Amma ba damuwa, wannan laifin uwarta ce. Wannan kawai ba wani abun da za ta gaya masa. Wannan kenan. Gefen Sami'atu kuma idan ranta ya yi dubu to ya ɓaci saboda ta kalla samu kuma ta ga rashi. Amma ba komai, in Allah ya yarda Allah zai kawo wani. Haka take ayyana wannan a zuciyarta. Ai ko ana cikin haka ba a jima ba kuwa. Ba a jima ba kuwa sai ga Alhaji Haɗɗawu. Alhaji Haɗɗawu yana zuwa da motarsa yana tafiya na ƙasaita a hankali a hankali. Wani slow ya yi saboda yadda yake ganin Sami'atu ta ɗauke masa hankali gaba ɗaya ta sa shi a wani yanayi. Shi kanshi shi bai san a wani hali yake ciki a yanzu ba. Damuwarsa kawai shine ya ƙarisa gare ta domin ya ajiye manufarsa a wajenta. Ai kuwa haka aka yi. Yana zuwa daidai ita bai tsaya ma ya yi wani parking ɗin kirki ba. Ya fito daga motarsa ya ƙarisa gare ta. Yana zuwa da sallama a bakinsa. Assalamu alaikum gimbiya sarautar mata, ya kike? Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce ina nan lafiya ƙalau, me ya faru? A'a ba komai, ba abin da ya faru. Kawai dai na kalle kina tafiya ne kuma kin san bai kamata a ce an bar ki a rana kina tafiya ba. Ya kamata a ce kina cikin mota ne ana tuƙa ki. Ta ce to ai ni kuma ban nema ba. Tunda ban nema ba kuma ka ga ai bana buƙata ne. Wani dogon numfashi Alhaji Haɗɗawu ya sauke ya ce, "'Yan mata kenan. Dama kin san mata masu aji dole su yi jan aji ko ba haka ba. Haka zalika mata masu kyau dole su yi jan aji. Ni na ji wannan ajin ɗin an ja min shi amma da Allah a taimaka a bani dama saboda ina so in samu ladanki. Ina so in ɗauke ki a mota na Na kai ki duk inda kike son kai ki a faɗin garin nan. Ta ce, to amma ka san in dai in shiga motar ka ko ina kake so ka kai ni, za ka kai ni ko? In sha Allahu ba ki da wani fargaba. Shikenan. Zagayowa ta yi ta buɗe motar ta shiga. Tana shiga ko ta ji wani daddaɗan ƙamshin turare ya bugi hancinta. A hankali Alhaji Haɗawu ya ce, to ko zan iya sanin menene sunanki? Ta ce sunana Sami'atu. Hmm, gaskiya ne, kina wane unguwa? Ina unguwar Sarki. Ok, Allah sarki. Yanzu to ina muka nufa? Mu je ko ina ne ma. Ok, to shikenan ba damuwa. Na gane. Alhaji Haɗawu jan motarsa yayi suna tafiya a hankali ya saka musu wani daddaɗan cool music wanda yake tashi wanda ake cewa I'm alive. Oh, I'm alive. Ni kaina ban san ya yake ba amma dai suna shan kyakkyawan music suna tafiya a hankali suke tafiyansu. Ba su zame ko ina ba sai restaurant. Suna zuwa restaurant kuwa ya sa waiter ya zo ya tambaye sa dame dame kuke da shi. Ya masa bayanin abubuwan da suke da shi sannan ya tambayi Sami'atu ke ma me kike so? Ta ce a kawo mata kaza kawai da drink sai kuma ruwa. Shi ma ya ce a kawo masa irin nata. Hakan kuwa aka yi. Aka kawo musu abinci suka zauna suna ci suna ta faman taɗin su. Kana ganin yadda suke taɗin nan ka san cewa kowa yana jin ɗaɗin juna. Amma haka suke taɗin cikin so da kuma kulawa. Babu laifi. Sun yi soyayya sosai yadda ya kamata sannan sun ci abinci. Haka suka biya kuɗin sannan suka wuce shagon Rufaida. Aka sayo Rufaida, burger, pizza da sauran abubuwan da ya kamata na Rufaida. Hatta biredin Rufaida ma sun sayo shi. Wannan kenan. A hankali Alhaji Haɗawu ya ja birki ya tsaya ya ce, ‘yan mata, ya kamata ace kin bani dama saboda ina so in kai ki wani waje in je in ajiye ki a gun ɗin in kawo miki abubuwan more rayuwa sannan kuma ina so a wajen ɗin za mu huta kamar na awa 2 hakan nan. Ta ce gaskiya ni farashi na ya wuce abin da kake maganan nan. Haba kar ki damu ko nawa ne zan ba ki. Mm fa Allah kuwa na miki alƙawari ko nawa kike so zan ba ki. Shikenan. Yanzu in gaya maka farashi na? Ƙwarai kuwa ki gaya min farashin ki ni kuma na miki alƙawarin cewa zan ba ki. Shikenan babu komai. Farashi na 1.5 an gama 'yan mata. Bani account number ki in saka miki. Haka kuwa ta ba sa account number ta ya sa mata 1.5. Tsalle tayi tana murna ta ce wai duk wannan nawa ne? Ya ce haba ai ke riga kin wuce wannan wajen ma ai. Me a ciki? Wannan ai yi wa kai ne. Dan idan na yi miki ai tamkar na ma kaina ne. A gaskiya ne Alhaji. Na gode sosai. Yanzu daga nan sai ina? To Alhaji ni kan yanzu ai ban da ta cewa. Duk inda ka ce mu wuce to nan da mu wuce. Dariya yayi ta ciki irin nasu na manya. Bai zame da ita ko ina ba sai hotel. Aiko yana zuwa yayi fakin. Yana fakin ya haura ya biya kuɗin hotel awa 3. Suka wuce. Tun a bakin mashiga ɗakin hotel ɗin Alhaji Haɗawu yake kama ɗuwaiwayen Sami'atu yana murza hannunsa sannan suna masa laushi a hannu sosai yadda yake so. Wani lumshe idanuwansa yake yi yana jin daɗin abubuwan da yake mata sannan ko ba komai yana samun shauƙi daga abubuwan da yake mata. Shi kaɗai ya san me yake ji sannan shi kaɗai ya san wane irin daɗi yake ji. A hankali ya kamo ta ya manna ta a jikinsa ya ce ni kam ina son in ce wani abu. Ta ce to sai ka faɗa. Ka san yanzu bakina ba wai iya buɗuwa zai yi magana ba. Amma dai ai da kin buɗe baki kin yi magana ai saboda na fahimci ina muka dosa. Mm kawai dai ni dai kawai dai ke dai me. Ni babu kawai shikenan a barshi haka. Allah sarki wannan kenan. Gefen Alhaji Sambo kuwa ai yana komawa gida ya dinga tsula ma Hajiya ƙira. Hajiya, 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 Hajiya tamkar zai ɗaga ɗakin sama haka yake kwaɗa mata ƙira. Hajiya Bintu ta fito jikinta sai rawa yake. Ya ce Hajiya, yanzu dama irin tarbiyyar da na ba ma yarinyar nan kenan? Wace yarinya kenan? Ba na son maganan banza maganan wofi. Daman yarinya mace nawa ne a gidan nan da yake wannan tambayan banza tambayan wofin ɗin.
Haba Alhaji, abi komai a hankali ma Alhaji, me ya faru ne? Kin san yarinyar nan ko inda na ganta? Ai na ganta. Na ganta fa a wannan anguwan da ake zuwa 'yan iskan nan fa. Haba Alhaji, ka manta ne ana bikin ƙawarsu? Ai bai kamata a ce Alhaji ka dinga zargi hakan nan ba. Ya kamata a ce ka yi bincike ne kafin ka yi zargi. Don Allah Alhaji ka bari, wallahi hakan da ka yi nan baka kyauta min ba wallahi. Shikenan, ba damuwa, na ji. Tun da yanzu kin bi bayan 'yarki, duk sanda na kama ta wallahi a wajen ɗin. Ko me take to har da ke. Eh Alhaji, na yadda. Ko me take in dai a wannan gun ne har da ni. Shikenan, ba damuwa. Fu Alhaji yayi zai wuce. Hannunsa ta riƙe ta ce, "Haba Alhaji, yanzu haka za ka wuce Alhaji? Bayan ka san tun ɗazu nake ta faman jiran ka, me ya faru?" Haba Alhaji, kai ma ka san ina da buƙatan ka ai. Ke dai wallahi inda ayu ce. Allah ina ga to sai dai a hankali kawai. Haba Alhaji, kai ma ka san ina da buƙatan ka wallahi. Shikenan na ji, mu je. Haka ba musu Alhaji Sambo ya bi ta. Suka haura sama. Aiko suna haurawa, kwantar da ita a kan gado. Yana kwantar da ita ya zura hannunsa a ƙasanta, yana zurawa hannunsa na zuwa kan ɗan dabinonta. Wani ajiyan zuciya da sauƙi ta ce, "Wayyo Allah." Ah.